Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa. Dangane da wani mummunan al'amari da ƙasar Faransa ta shirya wa ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku cikakkun rahotannin, ku saurara domin ku ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Domin a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin suna da matuƙar amfani. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa. Wanda babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, idan har ya kasance a yanzu haka ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar Faransa. Wanda babu shakka a yanzu haka mutane da yawa suna ganin cewa abin da ƙasar Faransa take yi wa ƙasar Jamhuriyar Nijar tabbas ba ta kyautawa ko kaɗan. Domin a yanzu haka duk wanda ya san al'amarin da ya faru a tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Faransa zai bayyana cewa a yanzu haka ƙasar Faransa ta zalunci ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda mutane da yawa daga cikin ƙasar Nijar ɗin sun bayyana cewa Nijar ba ta samu abin da take so ba, haka zalika ba ta samu iskar shaƙar hanci ba sai da ta raba kanta da ƙasar Faransa. Domin idan ba za ka manta ba, kafin a yi juyin mulki, ƙasar Faransa da ƙasar Jamhuriyar Nijar a haɗe suke, domin za a ga cewa da kuɗin Faransa ma suke amfani. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotanni. Ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Rahmatullah, yan da fatan kuna da alheri ya kai muku. Gidan jaridan Jeune Afrique na ƙasar Faransa, wanda ya shekara da shekaru yana yaudaran mu, suka hiddo bayanan ƙasashe guda 25 wanda suka yi kiran 'yan kasuwa ko kuma suka yi samun karɓa a wurin tono arzikin ma'adani a ƙasa, ko ma wani irin ma'adani ne. Sai suka sa ƙasashe 10 na farko, wanda su ne ƙasashen suka ce da Faransai le plus attractif, wanda suka yi jayo kenan a masu zuba hannun jari a zo a bunƙasa. Kamera na zai faɗi, yana iska. Cikin ƙasashe guda 10 da suka sa, ku saurara da kyau. Ta farko South Africa, ta biyu Namibia, ta uku Botswana, ta huɗu ƙasar Morocco, na biyar ƙasar Ghana, shidda Namibia, na bakwai Mauritania, na takwas ƙasar Tanzania, na tara ƙasar Cote d'Ivoire, ta 10 ƙasar Guinea Conakry. Ƙasar South Africa tana da zinariya, Namibia tana da diamond, Namibia da Botswana da Zambia duka suna da zinariya kuma suna da musamman ma diamond. Ghana haka, Mauritania suna da ƙarfe, Tanzania gaskiya ban sani ba, Cote d'Ivoire, Guinea Conakry suna da ƙarfe. A cikin list nan sai babu Burkina Faso, babu Mali, babu Niger. Sai ku ce mara ka dame mu da ƙasashen aiki nan, su suka yi kowa arziki, menene ake magana? A'a, ba hakar ba ne. Ba zai taɓa yiwa ba yau a yi maganar ma'adani a ƙasashen Afirka ba tare da an yi maganar Niger ko Burkina ko Mali. Menene yasa haka? A tono zinariya a cikin duka Afirka, Mali ita ce ta uku, Burkina Faso ita ce ta huɗu. Zinariya wanda ake zuwa ana yaƙi ake kashe mutane a dalilinta, yanzu gashi nan Jeune Afrique ba su sa Burkina Faso, ba su sa Mali ba. Lithium sabon yanzu da muka gani, Mali ta buɗe wurin haƙo lithium guda biyu sababbi wanda za su riƙa haƙo lithium. Yau babu batir ko na menene wanda ba shi da lithium a cikin shi. A cikin Afirka gaba ɗaya, ƙasashe wanda suke haƙo lithium da kyau, Mali ita ce yanzu ta fara, amma yanzu wai babu Mali, tana da zinariya, tana da lithium. Idan mun je Burkina Faso da arzikin zinariya da suke da isasshe, mun gani a shekara ta 2025 kenan, 2025, Burkina Faso sai da ta tanada ton 94, kilo dubu so 94 na zinariya, amma wai ba ta cikin ƙasashen da suke jayo hankalin 'yan kasuwa. Niger, uranium a duka Afirka. Namibia aka ce suna da ɗan uranium, amma ba su wai kasuwantar shi da sau sosai kamar Niger. Niger a cikin duka Afirka, amma cikin kuma duka duniya tana cikin ƙasashen da suke da uranium. Zinariya muna da, duk da cewa ba a magananta sosai. Ga petrol babu a cikinsu, amma an je an sa muku su Cote d'Ivoire, su Tanzania, su Mauritania, wanda Mauritania yana ga ƙarfe ne gare su, ban tabbata ba in suna da su ma petrol ba. Siyasa ce ta ƙasar Faransa, wanda jiya da na yi muku magana na ce gidan jaridunsu ba su yaɗa mana alheri. Ba zai taɓa yiwa ba da a ce 'yan demokarasiya ne suke mulkin Burkina, Mali da Niger, ba zai taɓa yiwa ba a yi wa wannan listikin ba tare da an sa su a ciki ba, tunda a lokacin nan kamfanonin Faransa ne suke abin da suka ga dama a cikin ƙasashenmu. Amma yanzu da ke ƙasashenmu nan, Mali duka ta yi faɗa da kamfanonukan Canada da Australia nan, ta tilasta musu da su bi sababbin ƙa'idodinta na tono ma'adani, haka ita ma Burkina Faso, haka ita ma Niger. To yanzu ai ba wai abin mamaki ba ne a ce ba mu cikin ƙasashen da suke kirawo 'yan kasuwa ko kuma ƙasashen ma da suke da ma'adani. Abu ne wanda ya kamata kullum mu riƙa ganewa. Gidajen jarida a yau a cikin duka duniya ba labari suke baku na gaskiya ba, labari suke baku na yanda suka ga dama, su yaba wanda suke so, su ɓata wanda suke so, ba dan wanda suka ɓatan ba da gaske ɓatacce ne, kuma ba dan wanda suka yaban ba da gaske mutumin abun yabawa ne. Suna yi ne abun da yake gyara ƙasashensu. Mu ma dole gidajen talabijin mu, gidajen rediyon mu da 'yan jaridan mu, mu gane da cewa fa yanzu mu ma kamata ya a yaƙin da ake na mediyan nan mu kare ƙasashenmu ta hanyar media. A réseaux sociaux dai, masha Allah, akwai 'yan gwagwarmaya da yawa suna matuƙar ƙoƙari na kare ƙasa, na kare tafiyan AES, na wayar da kan mutane. To mu ma 'yan ƙasa mu ci gaba da ƙara ganewa na cewa fa tahiyar nan dole sai mun kama. Kuma yaƙi banda na yaƙi da suke mana da bindiga da 'yan ta'adda, suna nan suna yaƙin mu da media, kuma babu yaƙin da yake jimawa in an ci ka baka iya dawa kamar yaƙin ƙwaƙwalwa. In aka yi kwantarolan ƙwaƙwalwanka, aka sa ka ƙi wani mutum, shikenan, har ɗiyan ɗiyanka sai ka sa musu sun ƙi wannan abun. Idan aka ɓata ma wani abu, shikenan, kai ma kullum zaka ce a ɓace. Ƙaramin misali, duka da muka girma aka ce Nijar ƙasa ce ba iya shuka komi. Yau mun gani cikin aƙalla da shekara 2 da rabi, Baba Tchiani ya nuna ma duka duniya na cewa Nijar ba abun da ba iya nomawa. Gashi nan kuma Nijar ta kusa zama tsanwa. Kenan dai kam mu ci gaba, mu ci gaba yan uwa da wayar da kanmu, kuma mu dai daga bakin ƙoƙari tona asirin duka maƙiyan ƙasa da 'yan jaridan su zan mu ci gaba da yi, kawo mana alheri a ƙasashen mu. Allah ya kawo mana adalci da ci gaba. Allah ya sa mu dace.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a yanzu haka a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu, wanda babu shakka mutane da yawa a yanzu haka suna ta bayyana ra'ayinsu akan wannan batu, akan abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Faransa da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar yana jin daɗin yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani bai sakarwa ƙasar Faransa ido ba. Haka zalika duk abubuwan da yake faruwa a yanzu haka, shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani shi ne ya raba kansa da ƙasar Faransa, domin kuwa tun bayan juyin mulkin da aka yi, kasancewa mai sauraro, mutane da yawa suna bibiyan al'amuran da suke faruwa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Faransa.
To mutane da yawa sun san cewa shugaban ƙasar Nijar ɗin na yanzu, wato Abdurrahman Tchiani, shi ne ya raba iyakar ƙasar Nijar da kuma ƙasar Faransa a kan hulɗar da suke yi a tsakaninsu. Domin a yanzu haka babu wata hulɗa da za mu ce ga ta gagaruma wacce take faruwa tsakanin Nijar ɗin da kuma Faransa, sakamakon yadda wasu da yawa suke bayyana lamarin. A yanzu haka mai sauraro, idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa dangane da ƙasar Faransa? Haka zalika, wanne abu ne ƙasar Faransa ta yi wa ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba a halin yanzu? Domin a yanzu haka mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a kan haka. Haka zalika, wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka idan har ƙasar Jamhuriyar Nijar ta dawo hulɗa da ƙasar Faransa, to tabbas wasu al'amura da dama za su ƙara faruwa tsakanin Faransa da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa ya kamata a ce ƙasar Nijar ta dawo hulɗa da ƙasar Faransa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda aka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu? Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.